Soraz, matatar mai ta Soraz, wani kamfani ne da ya kasance yana a Zinder a cikin Jamhuriyar Nijar. Ƙasashe biyu ne suka samar da shi ta sanadiyar wata yarjejeniya da suka ƙulla can tsakaninsu, ƙasar China da kuma ƙasar mu Nijar. Wannan kamfani ya kasance ne yana tato mai a cikin ƙasar mu Nijar, ana amfani da shi a cikin ƙasar mu Nijar. Yau shekara da shekaru ya kasance waɗannan ƙasashe guda biyu, ƙasar China da kuma ƙasar Nijar, suna yin 50-50, ko in ce suna yin ganyan-ganyan a cikin wannan kamfani na matatar mai na Soraz. To sai yanzu a cikin wannan lokaci da muke na refondation, Nijar ta samu wata sabuwar vision, Nijar ta samu wata sabuwar mahanga, tana so ne ta mai da wannan kamfani ya dawo na 'yan ƙasa. Me hakan ke nufi? Abin da Nijar take ƙoƙari ta yi a cikin wannan lokaci shine ta mai da 'yan Nijar ya kasance su ne ƙwaƙwalwa, su ne saman duk wani post mai mahimmanci a cikin wannan kamfani na matatar mai na Soraz da yake Zinder a cikin Jamhuriyar Nijar. Wannan yasa suka buɗe wani session na sabuwar formation inda za a koya ma 'yan Nijar aiki a cikin wannan kamfani na Soraz, saboda ana so ne su ne za su zauna saman wasu kujeru masu mahimmanci sosai a cikin wannan kamfani na matatar mai na Soraz. Sannan kuwa an fara ganin sakamako sosai, tun da a da sama da mutum 350 ne 'yan China waɗanda suke saman wata kujera, yanzu gashi an ga adadinsu ya ragu, ya dawo yanzu wajen mutum 118 ne kawai. Sauran 'yan Nijar ne yanzu suke saman waɗannan kujeru da ya kasance an sauke 'yan China a kansu sabida a aza 'yan Nijar, sabida a cika burin Nijar na ya kasance 'yan Nijar ne za su hau saman waɗannan kujeru na wannan kamfani na matatar mai na Soraz. Hatta DG ɗinsu, Directeur General, shi ma ya kasance ne ɗan China, ana so ne a canza shi domin a aza ɗan Nijar. Wannan matakin ya zo ne domin ya nuna muna cewa tabbas wannan refondation da ake yi a halin yanzu ana yin ta ne ta ko'ina, ana yin ta ne ta kowane fanni. Sannan wannan yana ƙara nuna muna cewa 'yan Nijar za mu iya yin komai da kanmu, sai in dai ba mu tashi muka nemi ilimi ba, sai in dai ba a ba mu formation ba a cikin abin da ake ganin cewa ba za mu iya ba. Wannan kamfani na Soraz ana so ne a maida shi ga baki ɗaya kasance na 'yan Nijar, duk wani post mai mahimmanci a ga cewa ɗan Nijar ne yake saman shi. Tabbas wannan ƙarshen nuna kishin ƙasa kenan da kuma son ci gaba na gaske. Abin da ya kasance naka ne amma wani ne yake kula maka da shi, duk yadda za a yi ba zai kula maka da shi 100% ba, bisa ga a ce kai ne kake kula da abinka alhali kuma a cikin ƙasar ka ce. Tabbas wannan zai sa ni Nijar ta samu mutuncinta, duniya ta girmama Nijar, duba da cewa Nijar yanzu tana ƙoƙari ne duk wasu kamfanoni masu mahimmanci ta maida su su dawo 'yan ƙasa. Idan akwai mutanen wasu ƙasashen waje da ya kasance suna aiki ne a cikin wannan kamfani, ana so ne yanzu a dawo da 'yan Nijar saman waɗannan kujeru, saman waɗannan post a wurin aikin da ake ganin cewa ba za su iya ba, a ba su formation domin su zo su hau saman waɗannan kujeru sannan kuma su yi aiki da gaske. Wannan zai sa ne duniya ta girmama Nijar, sannan wannan yana nuna cewa Nijar ta tashi da kanta, saboda duk wasu ƙasashen da suka ci gaba a duniya da kansu ne suke yi ma kansu abubuwa, ba wai sai sun kira wasu mutane ba daga wasu ƙasashen waje ya kasance su ne za su riƙa yi musu aiki alhali su suna nan a ƙarƙashin su.